Sunnati na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ha? Ka je ka duba, za ka samu wannan bayanin. In ba ka da shi, ka zo zan baka. Kaga ashe akwai gulat a kowane ɓangare, akwai masu ƙetare iyaka, kuma wata ƙetare iyakar tafi wata muni. Da ka yi bidi'a kana ka ƙirƙiri bidi'ar murna da ranar da aka kashe jikan manzon Allah, gara ka yi bidi'ar baƙin cikin mutuwar jikan manzon Allah. Don wallahi ko manzon Allah ne ya aka sa guda biyu a gaban shi aka ce ya zaɓi ɗaya, wallahi ba zai zaɓi mai farin cikin mutuwar jikan shi ba, wallahi ba zai zaɓa ba. Shi yasa wani lokaci sai kai farin ciki a wurin da bai kamata kai farin ciki ba saboda jahilci. Bari muku misali da practical abin da ya faru a ƙasar nan. A ƙasar nan ne aka kashe mutane ba tare da an kai su kotu ba, kuma sauran mutane suka zo suna farin ciki. Lokacin da aka kashe mutane a Zaria, saboda 'yan Shi'a ne su, sai aka zo aka yi ta munna a ƙasar nan. Mutane musulmai suka dinga munna an kashe mutane. Alal aƙalla in ma ka yadda mutanen nan a dokar ƙasar Najeriya hukuncinsu a kashe su ne, to bai kamata ka nuna farin ciki ba. Saboda ba a nuna farin ciki don wani ya mutu, don kai ma za ka mutu. To shi kenan yanzu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu, kuma ƙasar ta shiga jinin dai muke farin cikin zubansa ko, to gashi nan yana ta zuba. Ko ba shine abin da yake faruwa yanzu a ƙasar tamu ba? Da haka mu yi ƙoƙari don Allah mu tantance tsakanin menene addini, menene zai kawo mana zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. To sai ya ce wasu, aha, an ce hadisin nan Gazali ya kawo shi ko, kuma sai aka ce al-Imamul Iraqi ya faɗa a cikin takarijin hadisan shi wannan Ihya'u Ulumuddin. Ka san shi da ya zo shi kuma da yake mai tsanani ne a binciken hadisi wajen inganci. Shin hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba? Har cewa.